Rashin ɗaukar ciki ga mace, wanda a turance ake kiran shi frequent ejaculation ko kuma infertility. Za ku saurari wannan bayanin ne daga jikan ɗanku, almajirin almajirinku, Abdurrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa, shugaba kuma jagora na babbar wannan cibiyar bincike akan magungunan gargajiya da na musulunci, cibiya mai albarka ta magani a gonar yaro. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Zan kawo mana bayani akan wasu dalilai da hanyoyin magancewa na rashin ɗaukar ciki ga mace, wanda a turance ake kiran shi da frequent ejaculation ko kuma infertility. Rashin ɗaukan ciki ga mace wacce take da aure, wacce ta kwashe daga wata 24 zuwa sama, ko namiji maji ƙarfi ƙosashe wanda ke da dakakkiyar mata, wato lafiyayya, amma Allah bai ba shi ikon sama matarsa ciki ba. Ababe da dama kan janyo rashin haihuwa ga maza da ma mata, kuma ababen mabambanta. Zan yi bayani akan mata tukunna. Rashin haihuwa ga mata, ababe da dama kan janyo haka. Akwai rashin ovulation ga mace, wato sake kwai, ko kuma toshewar ainihin wato fallopian tube, wato fuka-fukan mahaifa, wanda kitse kan haddasa ga wasu matan, wato ƙiba, ko ainihin wato cutukan da kan shafi mahaifar mace, kamar misali a ce fibroid ko blockage ko chronic infection ko ovarian cyst. Akwai kuma sanadiyar shaye-shayen magunguna da kan janyo haka. Akwai mata masu shan syrup da sauransu. Zan yi bayani kaɗan takaitacce akan maza su ma yadda za a gane. Babban abin da kan haddasa rashin haihuwa ga maza, akwai ƙarancin ƙwayayen sperm, wato sperm cells, wato wanda ake kiransu oligospermia. Su wani oligospermia ko kuma rashin ma sperm gaba ɗaya, wato azoospermia. Wannan na yi amfani da kalmomi na terminology na health, amma zan iya cewa low sperm count ko kuma zero sperm count. Tasirin shigar shefanin aljanu, jinnul ashiq, wato bakin aljani a jikin mace, wanda ke zuwa mata a mafarki yana saduwa da ita da siffar wanda ta sani ko wanda bata sani ba. Haka ma mijin yana iya yiwuwa akwai bakar aljana, wato macen dare, jinnul ashiqa, a tare da shi, wacce take zuwa masa a cikin barci tana saduwa da shi da siffar da ya sani ko wacce bai sani ba. Allah ya sauwaƙe. To babu shakka wa'annan kan iya zama dalilai na rashin haihuwa ga mace ko namiji. Akwai matsala ta sihiri, akwai oyun, kambun ido, kambun baka, mayu, maita kenan. Akwai dalilai da yawa, spiritual abubuwa da kuma cututtukan da akan iya gansu da wanda ba a iya gani, duk suna iya zama dalili. Insha Allahu rabbul alamin, idan mace ba ta haihuwa, duk dalilin da ya hana ta haihuwa din, a nemi waɗannan abubuwa da zan lissafa kamar haka, a yi amfani da su ta hanyar dafawa ana sha kamar shayi da zuma. In ba mutum baya son zuma, zai iya sha haka nan ko ya sa shuga, duk yadda ya. Ga mace, a nemi asalin garin yansun na gaskiya, a nemi asalin garin hidal na gaskiya, a nemi asalin garin habbatu sauda na gaskiya, a nemi garin buzur fijil na gaskiya, a nemi garin habbatun rashad na gaskiya, a nemi garin 'ya'yan hulba na gaskiya, a nemi asalin garin harfis na gaskiya. A dake su gaba ɗaya, kowanne yawan sai kai babban cokalin cin shinkafa biyu, sai a haɗe su wuri guda, a cakuɗe su da zuma, ana sha babban cokali biyu safe, biyu yamma. Idan ba a son a cakuɗe da zuma, ana iya dafa shi kamar shayi ana sha.
Da zuma ko da siga. Ana yin haka safe yamma, safe yamma. In za a sha za a ce bismillahi, Allah ka ban haihuwa mai albarka. Insha Allahu rabbul alamin, mace in ta yi amfani da wannan, in dai mijinta yana saduwa da ita kuma lafiyayye ne shi, zai ba ta ciki kuma za ta ɗauka. Ko da yawan ɓari take, in ta yi amfani da wannan za a dace insha Allah. Ga namiji kuma wanda yake da ƙarancin wato ƙoyayen mani ko rashin su gaba ɗaya, a je Islamic chemist sai a nemi ainihin wato humus, 'ya'yan humus. Su wayannan humus ɗin in an niƙa su za a gan shi kamar madarar gari. Ana iya samun garinsa, ana iya samun 'ya'yan a niƙa. Amma in za a niƙa shi ya zama an ɗan soya shi kamar yayi gyaɗa, kamar soyayyen gyaɗa, sai a niƙa shi. In an samu wannan an niƙa, a nemi garin hulba, sannan a nemi daƙiƙus sabaya, wato wata itaciya ce, bishiya ce sabaya. To garin wannan sabaya ɗin akwai shi a Islamic chemist, a samu a haɗa. Sai a nemi laus, kishir laus, amma 'ya'yan laus ɗin a nut ɗin a dake shi, almond kenan, shi ma a haɗa shi. A nemi ɗanyar gyaɗa a niƙa ta ita ma, duka kowanne ya kai yawan gwangwani, irin gwangwanin madara Peak ɗin nan in an niƙa garin. Sannan sai a nemi garin habbatu sauda, asalin mai kyau na gaskiya, shi ma ya kai wannan adadin, sai a haɗa su wuri guda. Idan aka haɗa su wuri guda, sai a dinga ɗiban babban cokali ɗaya ana zuba shi a madarar ruwa, sai a gauraya, sai a dinga sha so ɗaya kullum. Insha Allahu rabbul alamin, mai fama da matsalar low sperm count ya samu wata guda yana yin wannan therapist ɗin. Idan kuma zero sperm count ne gaba ɗaya, to a samu wata 2 ana yi. Insha Allah ƙoyayensa za su dawo da cikar kamala. Idan babu su za su dawo, in akwai su sun yi karanci ne za su cika. Kuma ana iya amfani da wannan dama don ƙara ruwan mani da kuma ƙara ƙarfin mazakuta. Duk mutumin da zai wannan treatment ɗin, idan yana da fama da low sperm count ko zero sperm count, an so ya ƙaurace wa matarsa kwata-kwata sai ya gama yin maganin, sannan sai ya koma ga matarsa. Insha Allah ko gwadawa aka yi asibiti za a ga koyayen sun zama kamala da za su iya ba da ciki. Kar a manta, wannan sako yana zuwa muku daga cibiyar bayar da magungunan musulunci da na gargajiya, wato Magani a Gonar Yaro, wanda ni almajirin almajirin ku Abdurrashid Adamu Ahmad Dan Baiwa yake jagorantar ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa, yau mun zo da muhimmiyar sanarwa ne wanda mun ga zai amfanar kuma zai taimakawa ƙananan almajirai ire-ire na insha Allahu ta'ala. Ya mun suna sanarwa ne akan insha Allahu muna son fara waton ainihin fara koyar da ilimomi guda biyar ɗin nan da muka ɗan jero su da dai gwargwadon iyawanmu. Duk wanda ya ainihin shirya yin wato rijista, to zai iya ainihin yi mana magana bi iznillahi ta'ala. Kaman yanda aka sani ‘yan uwa, ilimukan nan sun shafi rayuwa sosai kuma sun shafi mu'amala na yau da kullum, musamman ga ɗan uwa almajiri ko mai tafiya fatauci ko mai neman ya za a yi, ta ina zai dace da abin da yake nema, ko kuma fitar da wasu jalabai ka buga wanda ya shafi kana samun alkhairai manya wanda babu yankewa, ko kuma waje wani biyan buƙata ka san hanyoyin da za ka bi buƙatunka su biya cikin sauƙi da dai sauransu. To shi yasa muka ainihin fito da ilimin muka guda biyar ɗin nan. Na farko akwai ilimin hisabi, wato na bincike ta hisabi. Bincike ta hisabi na da yawan gaske, bincike kowane iri da ya shafa matsalolinka ne, cuta ne, biyan buƙata ne, shin tsakaninka da wani ne ko tsakaninka da mace ne wanda zaka bincika, ko wani abunka ya ɓata wanda cikin sauƙi za ka yi binciken bi iznillahi ta'ala, ba sai ka yi ta je nan ka je nan ka je nan ba insha Allahu ta'ala. Sai kuma ilimi na biyu shine bugun hisabi. Lalle ilimin bugun hisabi Shi kuma bugun hisabi ilimi ne da ake buga siɗirori, wato yanda za a koyar da za kana buga siɗirori manya da ƙanana, siɗirori na sunayen Allah ne, ayoyin Allah ne, wani suna daban ne, da yanda insha Allahu ta'ala in dai ka iya bugun hisabi tana da falala sosai, don buƙata ya fi biya a cikin kaso 100 ta bugun hisabi, kaso 80 ya fi biya akan addu'a bagatatan yanda muke biznillahi ta'ala, saboda ita malamai ne suka ciro ta kuma suka ainihin bubbuga ta. In kana yi aikin kaman ɗayyu kake yi, nan da nan za ka ga ka cimma adadi ko buƙatan ka ya biya akan wasu lamurorin ka biznillahi ta'ala. Kuma duk ilimi ne da aka fito fa da su daga cikin Qur'ani, daga cikin Alƙur'ani mai girma. A cikin dukkan wannan ilimukan aka fito da su biznillahi ta'ala. Sai kuma duk da tana da yawa, bayan ka koyi bugun hisabi da mu koyar da yanda ake fitar da juma'a, da yanda ake fitar da kwanakin bazara da su damina da sauransu dai insha Allahu, da yanda zaka gane yau a rana ya kwana a wani manzila biznillahi ta'ala, kuma a ina zai shi wannan manzilan da yake kai, yaya haƙin sahihancin shi, wato wani irin ɗabi'a ne da shi, shi nari ne ko hawa'i ko ma'i ko turabi kuma sa'idi ne ko kuma, to duka wa'annan bi iznillahi ta'ala za mu koyar, saboda mun zaɓo ilimukan ne masu sauƙi yanda za a koya cikin lokaci kankani kuma a samu natija da yawan gaske da biyan buƙatu insha Allahu ta'ala. Sai kuma ilimi na uku shine bincike ta allon rayuwa da allon mutuwa da rayuwa, wato lauhil hayatu wa lauhil maut. Bincike ne da ake yi ta gefen allunan guda biyu da adadinsu. Idan ka bincika za ka ga wanne ya dace ka ainihin ɗauka, wanne sannan bayan wanne ne ya buƙatan ka faɗi a kai, kuma adadin ɗin wani irin ɗabi'a ne da shi, kuma yaushe ne ranar adadin, yanda za ka gano ran da buƙatan zai biya da kuma wani irin ɗabi'a ne da buƙata, don ka san yadda za ka tare shi da dai sauransu. Yana da ƙarfi sosai, malamai da dama sun yi amfani da shi. Sai kuma bincike ta wato ilimi na huɗu da za mu koyar shine bincike ɗabi'arka da sana'arka da matarka, wato ta buruji kenan. Bincike na buruji, yanda za ka bincika ɗabi'arka da sunan burujinka, kuma ka san sana'o'in da ya dace da kai, da in ma mata ne ka san wanda ya dace da kai, in ma neman kuɗi za ka tafi wani gari ka san yanki da za ka je ka nema bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma wato ilimi na biyar shine da za mu koyar shine ilimi da ya danganci wato bincike ta ramli a sauƙaƙe. Shine na biyar, bincike ta ramli a sauƙaƙe. Duk da ramli na da yawa, yana da faɗin gaske. To wannan wanda za mu koyar ɗin nan mun ciro shi ne a cikin wani littafi mun bar usulul hikima muka harhaɗa ta yanda za a koyar wanda kowaye zai iya cikin sauƙi, bai da wani wahala. Duk wasu buƙatunka wanda ya ƙunshi tauraron ramli guda 16 nan, to duka za mu koyar kuma za a amfana sosai, za a ci gajiyar abun kuma za a dinga istihara cikin ƙanƙanin lokaci biznillahi ta'ala. Kuma wayannan ilimin mukan fa kara ɗauka ilimi ne da ya danganci tsafi ko bokanci ko me ake cewa ne ko tsubbu, a duk ba ire-iren wannan ilimi ne sahihi wanda aka ciro shi daga Alkur'ani mai girma. Kuma da mu koyar duka za mu kawo hujjoji ma insha Allahu domin a ainihin sama wa ruhi salama, kada mutum ya ga yana koya ya ɗauka wani abu daban ne. Don ilimin ramli kanta ai wa Annabi Idris alayhi salam aka sauke wa ai. Da yawan malaman tarihi za su maka bayaninta.
To ya jujjuya hannun malamai da dama, ya jujjuya hannun bayin Allah iri-iri daban-daban insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, za mu ɗan dakata a nan. Muhimmin sanarwa da muka fito da shi kenan, sai a taya mu sharing. Kuma duk wanda ya shirya yin rijista, ga namban wayan mu nan a sama na Etisalat, zai iya magana a WhatsApp, sai a faɗa mai duk yanda abun yake.